Ruma Sa'u kenan. Na ga kin ƙi sakin jikinki, kina ɗarɗar da ni. Ya kamata ki gane cewar matsayin mu fa ya wuce duk yanda yake zato, kuma saura 'yan kwanaki kaɗan mu zama ma'aurata tsakaninmu. Kin ga ko ya kamata mu tsaya mu fahimci juna tun a nan.
Ka dai faɗi abin da ya kaka ko kuma ka yi abin da ya kaka, ni zan koma ciki saboda ina da abin yi a ciki ya sa na fito.
To amma duk muhimmancin abin da yake da shi, ai a tsammani na ni na fi koma menene muhimmanci.
Oho dai kanka ake ji wai mahaukaci ya faɗa rijiya.
Kinga shikenan, tunda na fahimci ba kya son yau wannan taɗin. Amma me wanda zai ishe ku ne akan sha'anin fati da za ku yi in an yi biki?
Ko nawa, duk abin da ka ga dama.
Ko nawa? To shikenan. Zan shiga banki goben Allah kai mu sai in ga me zan iya ɗan ɗebo miki.
To kayan abinci ba za a gaya mun da wuri ba don in shigar a cikin rekod ɗina? Kin san ni harka ta sai ƙarshen wata.
To yanzu in ba mu gaya maka ba wa za mu gaya ma mai gida? Kai komai aka ce ka ce sai ƙarshen wata? Komai aka ce ka ce ƙarshen wata mai gida?
Komai na sai ƙarshen wata tun to ɗan kasuwa ne ni? Ɗan kasuwa shine matsala ta taso yanzu nan zai kawar da ita. Ni kuma sai ƙarshen wata komai na. Ke yarinya baki da kuɗi ne aje?
Yaya wallahi ban da. Ya za ka tambayi Aisha kuɗi budurwa?
Ah, to na sani ko irin dabarun ku na mata ko akwai wasu ƴan kuɗaɗe haka.
Yarinya budurwa ka dinga neman kuɗi a hannunta.
A to kuma ai ku
Yanzu ita za ta dinga kawo mana kuɗi kuma mu ci abinci?
Wani abokina, ni kwana biyu na ji ka shiru.
Eh?
Ko ka zo da makamanka ne?
A'a, alhajin Allah ba wai makamai na zubar ba. Wani salo kawai na canja.
Kamar yaya kenan? Salo.
Ba gane me nake nufi ba kenan.
Wallahi ban gane ba.
To ai ni yanzu gaskiya na rabu da 'yan shiloli na koma manya-manyan agwagi.
Kai baka rabo da kare kuɗin zance. Wani kake nufi ne ni fahimtar da ni.
Ha.
Na kasa gane me kake nufi.
To abin da nake nufi ni fa ko wayannan yaran ƙanana da ƙwailayen da nake bi duk na daina bin su na koma shuga mami.
Eh. Shigawa?
Shuga mami.
Ka amma kai dai kai baka da dama.
Ai
To menene amfanin yin haka?
Ai in za ka sha giya ka sha ta dubu.
Kamar ya?
Yawwa, su wayannan ƙananan yara da muke bi. Ƙarshen ta wata ran kana abun kan sai kai abun kunya ka je ka haɗu da ƴar abokinka ko ƴarka ko ƙanwarka ko ƙanwa abokinka. Wayannan ko gwaskaye ne sun riƙa. Asirin ka rufe kuma duka biyu.
Kaga fa wannan magana taka gaskiya ce.
Eh.
Saboda wani abu ka taya min da ka gaya min haka.
Eh.
Yanzu ka duba ga wata biyu da ya wuce.
Eh.
Yanda wata yarinya ta zo ta ɗaga mana hankali.
Kyas ɗin nan naka. To in ban da kuɗi ban da sanin manya da ba fita ba daga wannan kyas ɗin ba.
Kuma fa kaga haka ne ba.
Kuma su riba biyu ne wa'annan manyan mata.
Eh.
Ta sauro ga duka ga shan jini. Za su baka kuɗi kuma ga harka.
Gaskiya ne. To amma kaga wannan tunanin naka?
Eh.
Ni ma ba sai na yi nazari akai.
A to wallahi ka je ka tunani ka gani in za ka dawo group ka dawo group.
Allah sai na yi nazari akai. A'a.
Ka bar waccan tafiya ka dawo wannan tafiya.
Ina tubulas. Batta kawai, batta kawai. Kar ka ce komai.
To shi kenan.
Kar ka ce komai.
Amma na san kun daɗe kuna.
To, ikon Allah.
To kaji dabaru na yi dabaru na ke.
Haka aka yi?
Amarya, amarya.
Wallahi kun yi kyau abunku.
Amarya kenan. Oh. Kina ta jin daɗin ki abinki.
To ku ba ku kalle ku wani? Wallahi na yi farin cikin zuwan ku, na ji daɗi sosai fa. An kwana biyu ba a haɗu ba.
Amarsu ta ango.
Kin yi kyau kayanki.
Ga kina kin kyau, kin yi jajawo, kai aure da daɗi.
Ba abin da zan ce game da aure.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya.
Ce yau ku ne a gida. To, ni zan fita.
A dawo lafiya.
Ke, ko ɗan rakiya babu da kanin sai kawai kice sai ya dawo.
Rakiyar me zan masa? Yanzu haka fa yawon bariki zai. Daga ya dawo daga ofis ko minti 30 baya yi a gida zai fita. Abin da ma ya fi bani haushi ga baki ɗaya. Da ya fita ba zai dawo da wuri ba, sai ƙarfe 2n dare zai kama hanya ya dawo. To ina amfanin haka?
Bariki? Har ƙarfe 2n dare?
Ƙawata, ga dukkan alamu kina cikin matsala. Amma kar ki damu, insha Allah sai mun magance wannan abin.
Ni kan ni nake cikin matsala wallahi, ƙarfin hali kawai nake.
Ai wallahi ma mun yi mu tawo da safina ne. Ta so zuwa sosai.
Allah sarki.
Wallahi.
Ina take?
Tana gida, na ganin wannan ta fita ne.
A'a.
Yauwa, na ce a da Allah ku yi haƙuri fa. Baiwar Allah ku yi haƙuri, yanzu gashi nan mun yi waya da shi yana hanya.
Ka san na daɗe da zuwa.
Na fi kowa sanin wallahi, na san ka fi kowa zuwa, ka riga kuma kowa zuwa gurin nan, amma ka yi haƙuri yana hanya. In ya ƙara so mutumin da zai wuce ma ta gaban ka, ai Allah ya so ta gaban ka zai wuce ba.
Zan da Alhaji. To shi.
A yi haƙuri ya ja, a yi haƙuri, a yi haƙuri.
Sannu zuwa Alhaji.
Yaya kike? Kina lafiya? Ka ki da Allah ki haƙuri, kin daɗe ko taso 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 taso.
Alhaji na riga da daɗewa.
Bismillah bismillah. Ga waje. Assalamu alaikum.
Barka zuwa ya hat. Barka da zuwa ya hat. To ya hat. Ni dai zan abin nan ya hat.
Yawwa.
Yawwa in an je Allah ya ƙara lafiya. A da lafiya. An tafi sai an dawo. An tafi. Wa. Ya Aminu. Haƙuri za ka yi da rayuwa ya Aminu. Saboda na san ka riga kowa zuwa. Amma abin da nake so ka fuskance ni yanzu wannan bawan Allah irin hannunsa ce ya same ta.
Sai
Ka fuskance ni.
ai ba zai fi minti 5 ba.
Wani minti 5? To zauna ka jira ya minti 5. Ya Aminu.
To zuwa magariba.
Ai a zuwa isha ka zauna har 12. Ai kai in dai na ci ne. In dai na ci ne yaya ka fi kowa. Tun kai ina gaya ma shawara ba ka yadda. Yanzu yadda yake.
Yanzu haka zan shi ke na riga ta zuwa.
A'a to sai ka tsaya.
Ya man awa ta nawa da zuwa.
Kenan wataƙila yau ma ba zai dawo ba. A can zai kwana. Na shiga uku ne Ruma Sa'u. Na shiga uku ne Ruma Sa'u. Shikenan rayuwa ta kasance cikin kunci kullum.
Ban yi sa'a namiji na gari ba. Ko yanzu ina yake ne oho?
Ya na ganki cikin ɗakina da sassafe haka?
To wannan wace irin tambaya ce? Shikenan mace ba ta da ikon shiga ɗakin mijinta sai da wani ƙwaƙƙwaran dalili? Eh, to a nan na kwana. Yanzu na tashi daga bacci. Kuma na yi haka ne saboda in tabbatar da ƙarfe nawa za ka dawo. Kuma gashi na tabbatar.
Ai sai ki gaya min kin shiga aikin ɗan sanda. Ki ce kin zama ɗan sandan ciki. Kina aiki a cikin gidana ban sani ba.
Kuma menene ka faɗa? Wannan kai ta shafa. Idan ka gama abin da kake, ka je ka wanke zunubin da ka je ka kwaso a waje, sannan a wannan lokacin ne nake da lokacin da zan maka magana.
Ke? Ruma Sa'u, ki tsaya a gabana kina gaya min irin wannan magana?
Eh, in na faɗa.
A? Yanzu a gidana ba zan tsaya in yi waya ba sai a riƙa tuhuma ta, sai ma kin san da suwa zan waya.
Oho dai, idan ta yi wari maje, daman zuwa ne ka ban kuɗin ɗinki zan kai kayayyaki na wurin tela.
Duk kuma ga cikin zo kin tarar da babu.
To kan ban da ka Alhaji Bala, me haɗa ka da babu? Ai kai da babu ba ku haɗa hanya ɗaya da ita ba. Sai dai ka nemi wata kalma daban ka saka ta a nan gurin, amma ba dai ka ce dai babu.
Wai ke dan Allah, Ruma Sa'u, me yasa a gidan nan ba kya son zaman lafiya? Ke ko da yaushe sai dai ki ƙoƙarin gayyato Alhaji Bala'i.
Ai baka taɓa gayyata zaman lafiya a gidan nan ba. Kai da zaman lafiya a cikin gidan nan har abada. Nan na zo na same ka kana waya da 'yan matanka a yanda za ku yi ku haɗu. Har appointment kuke yanda za ku yi ku haɗu. Sannan ka ce min kana neman zaman lafiya? Nan na tambaye ka kuɗin ɗinki ka ce mun baka da shi, amma kana da kuɗin da zaka ba ma 'yan matan bariki daga 1,000 har zuwa 100,000. Sai ni nan kana faman cutar da ni, to ina ka ga zaman lafiya a cikin gidan naka?
Wallahi ki bi ni a hankali, in ba haka ba zan yi ƙasa ƙasa.
Wallahi sai dai kai kasa kasa da na rantsi da Allah ba zan bi ka ba hankali. Kuma sai ka Bara ku taɓa fahimtar abin da nake ciki ba ne. Shi kenan ni ya maida min duniya ta tamkar kamar kiyama. Ba za ku taɓa ganin shi yana murmushi a gidan nan ba sai dai idan yana buƙatar ya shiga ɗakina. Ban taɓa ganin mutum da baya dariya a rayuwarsa. Ban taɓa ganin mutum mugu, azzalumi, macuci kamar Alhaji Bala ba. Ni kan na shiga uku na.
Yanzu duk akan wannan nake ɓata rai kike kuka? Haba. Kar ki manta fa. Duk lalacewan auren nan fa ya fi rashin sa. Mu yanzu ba gashi neman auren muke ido rufe ba? Muna kuka da idon mu, muna bin sa yana guduwa ba mu samu ba. Har sai ki gode ma Allah.
Ai wallahi ku gode ma Allah. Da ke da Safna domin kun haye. Don haka ki ci gaba da haƙuri.
Wata rana za ki same shi yadda kike so.
Gaskiya ni na gaji da haƙuri. Shi kenan sai dan ta haƙuri ina ganin ana cutata. Ni fa shi yasa fa na kira ku. Na ce ku zo ku raka ni gurin mutumin nan, malamin nan mana. Ko zan samu yayi mana wani abu game da Alhaji Bala. Ina so in juya shi yadda raina yake so.
Ai wannan abu mai sauƙi ne. Domin muna hanyar zuwa gidan malam muka ji wayanki muka dawo baya.
A to.
Domin jiya Sabna ta ba mu sako mu kai masa. To yanzu kawai tashi mu tafi.
Ba zai yiwu ba. Baya nan, ba zan iya fita baya nan ban tambaye shi.
Iya? Au, ki yanzu nan kina zaune sai kin gaya masa sannan zaki fita? Shi in zai fita ta su fita gaya miki yake yi. Da Allah tashi ki da kogele muna jiran ki. Shi ki sauri a'a.
Amma fa ki manta. Ki fito da 'ya'yan banki don ki san inda malam yake.
Sauri mana da Allah. A'a. Ke. Ki san da ni ne da mijinta ba ni ba sauran takaici. Ai wallahi da ni na samu namiji kaman wannan. A cikin ruwan sanyi zan tafiyar da shi in mallake shi na baki labari. Ba dai bariki ba ne? To a cikin gidansa zan nuna masa bariki. Haba.
Ai mu ma da iyayen namu suna nan a raye. Ko auren dolen su mana, ko za mu daina gararan bannan a gari.
Kuma la gaskiya yake ne ba?
To dare me kuke yi kuma?
A'a.
A wannan ba magana mata aure ba ne, magana 'yan mata.
A to magana yan mata ne ko yanzu kun fita daga cikin sawun yan mata.
Kuma dai za ku shiga garasu.
To Allah ya sa.
Muna nan muna hanya.
Insha Allah.
Taho da saurin jiki da Allah.
Kamar yaya? Za mu kai kanmu gidajen mazajenmu ne? Kai fa ki manta, auren nan muna son shi yana gudun mu. Ya za mu yi wanda mu yi haƙuri?
Ni ina ganin fa muna da abin da za mu. Kin ga dai Safina mijinta yana da mata. Sannan kuma Safina tana da matsalar da ba za mu iya tunkarar mijinta ba. Kin san da haka ko? To. Ko masa ko ina tunanin kin ga dai ita kaɗai ce a gurin mijin. Dai
Kadda ki ce mu mijin mu masa kike so. Dan tun ba yau ba kike damuna da batunsa.
Kin ga dakata dakata da Allah saurara. Kai ki kani inda Allah bai kai ni ba. Ni ba haka nake nufi ba. Daga misali na miki misali ha ba.
Ai take taken ki na gani. In kuwa ba haka ba ne ya kamata ki sauya maganan ki.
Ƙasa ta yi mana bayanin duk abin da ke damunki. Kina so ne ki aure, ko ba haka ba ne?
Haka ne gaskiya malam. Allah ina son aure. Duk ƙawayena sun yi aure sun bani.
Dakata, dakata, dakata. Dakata. Ƙasa ta yi min bayanin komai. Kin kamu ne da soyayyar mijin ƙawar Ruma Sa'u, Alhaji Bala. Haka ne?
Haka ne wallahi. Shi yasa na zo ka taimaka min. Wallahi gararan bannan ya ishe ni malam.
Ai tun da kika zo gurin mu buƙata ta biya an gama. Matsawar zaki bi dukkan sharɗan da za mu kafa mai. Magana ta gama, buƙatar ki ta biya ta gama, an wuce wurin.
Sai in bi malam. Wallahi zan bi.
Ga wannan garin maganin. Za ki kwaɓa shi da manki na shafawa. Zai zame miki lazimi idan za ki kwanta bacci ki shafa. In kuma kin tashi daga bacci sai ki shafa. Sannan zan baki ruwan rubutu. Wannan ruwan rubutu abin da zan baki, abin da zaki da shi, zaki shiga ban ɗaki ki tuɓe. Tek.
Ki kwararo ruwan rubutun nan daga tsakiyar kanki, maɗiga kenan. Sai ya dire da ɗan yatsanki na ƙafa, kuma sai ya bi duk wani lungu da sako na jikinki. Sannan ruwan rubutun ya malala a banɗakin. Matsawar kika yi haka, matsawar kika haka, ki tafi kai tsaye ki same shi, ke za ki zo ki bani labarin abin da ya faru.
Allah malam.
A'a, ba wane mu.
To malam, yanzu me dan abin sadaka da zan ba da?
A'a, ai mu ba ma tsawwalawa. Abu dai da nake so da ke, dole sai kin rage wasu ibadu daga cikin ibadun da kike yi. Don sallan nan za ki ɗan rage ta. Idan kika yi sallah yau, to gobe fa ba za ki yi sallah ba. Yin hakan shine zai sa shi wannan laƙani ya yi tasiri a jikinki. Mu yawan sallan nan yana lalata mana aiki.
To malam, dan ta sallah ne ni sai ma ban bar sallan kwata-kwata malam, ni in dai buƙata ta za ta biya.
Haka nake son ki yar gari. An gari idan ku a buɗe. Kin ga kuma da zaki haka? Habawa. Da kin ga abun mamaki. Kin ga idan kin da zaki haka ki haƙura ki sallame ki daina. To gwamna in ya zo kika ce kai gwamna ina son aure ka, sai an yi auren.
Allah malam.
Haba haba, mu wasa ne. Mu wasa ne.
Nan da ka ta sallan nan.
Ai ina gaya miki in dai za a yi hakan to baki da shilafa, baki da tsaiko, baki da ɗar, baki da wata fargaba. Duk abin da kika sa a gaba sai ya biya. Sai kuma 10,000 da zaki bayar kafin alƙalami. Idan buƙata ta biya, an yi aure an gama, kina juya shi kina juya danginsa, sai ki zo ki cika min 10,000. Wannan shine sharaɗin.
Dan Allah Shaban yana nan?
Abin kuma baiwa Allah, daga sallama kuma kawai sai neman sha'aban.
Wanda na zo yin shi yasa na tambaya Shaban.
To in ba za ki damu ba da Allah, zan iya sanin dalilin zuwa ki neman shi?
Ba za ki sani ba.
Zo neman min miji har gida amma ki ce min ba ni da alaka da tambayar ki.
Bai ni ma haka a sanar da ke ba, shi yasa da na zo kai tsaye na ce Shaban yana nan. In kina so ki tsani sai ki jira shi, shi dai zo miki bayani.
Da Allah da dakata da Allah, gidana kika zo.
Tambaya nake, yana nan ko baya nan?
Yanzu ne har abin ya kai kuma bayan alaƙar ku da take a waje har ta kai ta kawo ki ɗibo min iskanci ki kawo min cikin gida.
Shi ya nima tunda kika yi sake, tambaya nake, amsa nake jira.
Yanzu umarni kike bani ko me?
Umarni na baki.
To ba matsala. Ki je zan gaya mai.
To shi kenan.
To shi kenan zan gaya mai. Uwata.
Sama na je gidanka na duba ka ban ganka ba.
Ya za ki je gida nema na? Me kika je ki?
To saboda kiranka a waya nake ba ɗauka min kira kake ba saboda ka riga ka gama.
A gida muke haɗuwa da ke?
Ba gida muke haɗuwa da kai ba, amma yanzu na ga ya cancanta na je na duba ka a gidanka.
To tun da dai baki samu a waya ba shikenan sai ki bari in mun haɗu ma yi magana ba.
To ai ba za ka tsaya mu haɗu ba ne, shi yasa je gidanka shi ya bi dacewa da ni. Ina ɗauka da cikinka.
Ciki na kuma?
Cikin ɗanka.
Kai ƙarya kike mu. Kai ki mun rashin
Ba ƙarya, ni ko dan maka rashin mutunci saboda ni ma kamun.
To bari in ga miki, idan na ƙara ganin ki kin je gidana Allah sai ne miki dukan tsiya.
Ni ko ana zama zuriya da ka saboda ina ɗauka da juna biyu.
Kar ki ƙara zancen cikin nan na ga miki.
Ai ni ko zancen shi kuma kamar ma yanzu aka fara.
Bar gurin nan.
Baran bari ba.
Kin ga? Kar ki ƙara nema na duk inda in kin gano ni ma a hanya kake da ma haɗa hanya da ke.
Baran bari.
Irin rashin mutuncin naki kenan.
Wani rashin mutunci baya ga ciki ka ɗora ni da shi.
Amma ai tun da kin shigo ta mai kwanki fito ki mun san da zuwa ba wani abu sai kawai ki zama ki.
Magana nake miki.
Yanzu me kake so in ce maka?
Kamar ya?
Borin kunya ka shigo kai komi.
Ni nake borin kunyar?
Na san dai ba za ka ce abubuwan da suka faru baka sani ba. Kuma na san da haɗin bakinka. Kai ka turo wata 'yar iska nan ta zo ta ci min mutunci.
Wace ce wannan?
Wata karuwa nan ta shigo cikin gidan nan kaɗanta da ke ni. Wai ita wai Sisiliya.
Siciliya?
Eh.
Kiya ban san wata Siciliya ba.
Ka dai ji tsoron Allah mai gida, dama abubuwan da kake min dama kai ka san me kake zuwa kai a waje.
Ke wace irin magana kike gani?
Ba haka banza ba.
Siciliya?
Siciliya.
Ina zuwa.